A labaran na yau za ku ji cewa akwai yiwuwar 'yan Najeriya kimanin miliyan 32 za su fuskanci matsananciyar yunwa. A kuma labaran na yau za ku ji cewa Sarkin Musulmi ya shawarci 'yan ƙasar nan da su fahimci ƙalubalen da ke gabansu. Daga ƙasashen ƙetare a labaran na yau za ku ji cewa shugaban Ukraine Zelensky ya kori shugaban dakarun da ke bashi tsaro kan zargin kitsa kashe shi. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniya daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Asabar 11 ga watan Mayun shekarar 2024. Akwai yiwuwar aƙalla 'yan Najeriya kimanin mutane 32 za su fuskanci wani yanayi mai kama da matsananciyar yunwa a tsakanin watannin Yuni da na Agustan bana. A cewar rahoton Kwamitin Kai Ɗauki na Ƙasa da Ƙasa a IRC, adadin mutanen da za su fuskanci matsalar ƙarancin abinci a yankunan yammaci da tsakiyar nahiyar Afirka a wannan ɗan tsakanin zai kai kimanin mutane miliyan 52, kwatankwacin kaso 12 cikin ɗari na mutanen da aka tantance. Ƙasashen da lamarin zai shafa sun haɗar da Mauritania da Burkina Faso da Nijar da Chadi da Saliyo da kuma Najeriya. Har ila yau rahoton ya ƙara da cewar matsalar ƙarancin cimakar za ta fi ƙamari a jihohin arewacin ƙasar nan irin su Sokoto da Zamfara, inda fashin baƙin da aka yi ya bayyana yanayi mai matuƙar tsanani har ma fiye da kaso 15 cikin ɗari na ƙananan yaran da za su yi fama da cutar tamowa da ƙarancin abinci ke haddasawa. Rahoton na IRC ya alaƙanta dalilan tsananta matsalar ƙarancin cimaka a yankin Sahel ga matsalolin rashin tsaro da sauyin yanayi da kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasashe, musamman ma matsalar hauhawar farashin kayan masarufi. A wani labarin kuma, Yarima Harry da mai ɗakinsa sun iso ƙasar nan inda za su ziyarci biranen Abuja da Kaduna da kuma Legas. Babban maƙasudin ziyarar ta kwana 3 shine domin halartar bukukuwan cika shekara 10 da samar da wasannin sojojin da aka raunata a fagen daga. Yarima Harry ɗaya ne daga cikin waɗanda suka samar da bikin wasanni a shekara ta 2014. Invictus Games gasar motsa jiki ce da ta ƙunshi abubuwa daban-daban waɗanda aka ƙirƙiro domin sojoji waɗanda suka samu rauni a wurin yaƙi. Sojojin da ke kan aiki da kuma waɗanda suka yi ritaya duk suna iya fafatawa a gasar. Yarima Harry ya yi sha'awar samar da gasar ne bayan ya lura da yadda aka gudanar da gasar Warrior Games a ƙasar Amurka cikin shekarar 2013, inda ya ga yadda wasannin motsa jikin ke taimakawa wajen inganta lafiyar jiki da ƙwaƙwalwa. A yau Asabar ana sa ran za a yi wani wasan sada zumunta tsakanin tawagar babban hafsan tsaron ƙasar nan da kuma tawagar Yarima Harry. Yariman dai da mai ɗakinsa za su yi amfani da wannan damar wajen tattaunawa da sojojin da suka ji rauni da sauran dakarun ƙasar nan. A ranar Lahadi kuma ma'auratan biyu za su tafi birnin Eko domin kai ziyara a wata gidauniya da suke tallafawa, inda za su ƙaddamar da filin wasan kwando da suka gina a makarantar. Hakanan kuma za su gana da gwamnan jihar ta Legas. Shalkwatar tsaro ta ƙasar nan ta ce ziyarar na gudana ne bisa gayyatar babban hafsan hafsoshin ƙasar nan, kuma ziyara ce ta ƙashin kai ba da sunan gwamnati ba. A wani labarin kuma, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Garki da Ɓaɓura daga jihar Jigawa ya rasu. Cikin wata sanarwa da abokin aikin ɗan majalisar Muhammad Bello El-Rufa'i daga jihar Kaduna ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce Isa Dogo Yaro ya rasu da safiyar jiya Juma'a. Ɗan majalisar mai shekara 46 ya rasu ne sakamakon wata gajeriyar jinya, kamar yadda kafofin yaɗa labarai na ƙasar nan suka rawaito. Isa Dogon Yaro na jam'iyyar APC ya kasance mataimakin shugaban kwamitin yaƙi da cutuka na Majalisar Wakilan ƙasar nan. A wani labarin kuma, kotu ta dakatar da 'yan majalisar dokokin Rivers 25 da ke biyayya ga tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike, wanda a yanzu shine ministan birnin tarayya Abuja. 'Yan majalisun dai sun fice daga jam'iyyar PDP mai mulkin jihar zuwa APC a lokacin da dangantaka ta yi tsamani tsakanin Nyesom Wike da gwamnan jihar Siminalayi Fubara. Bayan ficewarsu daga jam'iyyar ne, majalisar jihar ta ce ta kore su daga muƙamansu na 'yan majalisar. Don haka kotu ta ce ta dakatar da 'yan majalisar daga halartar zaman majalisar dokokin jihar da ke birnin Fatakwal ko duk wani wurin da majalisar ta zaɓi ta zauna don gudanar da harkokinta. Jihar Rivers dai ta faɗa rikicin siyasa tun bayan da aka fara samun takun saƙa tsakanin gwamnan jihar Siminalayi Fubara da tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike, ko da yake daga baya gwamnatin tarayya ta shiga tsakani inda ta yi musu sulhu. A wani labarin, ministan sufuri na ƙasar nan Sanata Sa'idu Alƙali ya ce za a kammala kashi na farko na aikin layin dogo da ya tashi daga Kano zuwa Maraɗi mai nisan kilomita 387 a shekarar 2025.
Sanata Alƙali ya bayyana haka ne a lokacin da yake duban aikin layin dogon na zamani da ake yi tsakanin Kano zuwa Maraɗi da na Kano zuwa Kaduna. Ministan ya ce wannan shi ne karo na biyu da yake zuwa duba aikin a Kano tun bayan da aka naɗa shi minista. Gwamnatin da ta gabata ce dai ta bayar da aikin gina titin layin dogo daga Abuja zuwa Kano da na Kano zuwa Maraɗi. A wani labarin kuma, Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya shawarci 'yan ƙasar nan da su fahimci ƙalubalen da ke gabansu domin tunkararsa. Sultan ɗin ya faɗi haka ne yayin wata ziyara da ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru ya kai masa a fadarsa a jiya Juma'a. Sarkin Musulmi ya jaddada cewa sarakunan gargajiya za su yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da zaman lafiya ya ɗore a ƙasar nan. To sai dai Sultan ɗin ya nemi goyon bayan al'umma da jami'an tsaron ƙasar nan waɗanda ya ce suna jefa rayuwarsu cikin haɗari saboda kare ƙasa. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
A yau Asabar a gasar Premier League ta Ingila za mu ga yadda Fulham za ta yi karambata da Manchester City da ƙarfe 12:30, yayin da ƙarfe 3 kuma za a buga wasanni da dama wanda suka hada da wasan Bournemouth da Brentford, na Everton da Sheffield United, da Newcastle wacce za ta kara da Brighton, da Tottenham wacce za ta kara da Burnley, da West Ham United wacce ita ma za ta kara da Luton Town, da kuma Wolverhampton wacce za ta kara da Crystal Palace. Sannan da ƙarfe 5:30 Nottingham Forest ne za ta haɗu da Chelsea a gidanta. Idan kuma muka ƙetara zuwa gasar La Liga, da ƙarfe 1 ƙungiyar Mallorca za ta haɗu da Las Palmas, yayin da ƙarfe 3:15 Villarreal za ta haɗu da Sevilla. Ita ko Granada da ƙarfe 5:30 za ta haɗu da shegiyar uwa wato Real Madrid wacce take wa kowa rashin mutunci a wannan kaka. Sannan kuma ƙarfe 8 na dare Athletic Club wacce aka fi sani da Athletic Bilbao za ta haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna domin karawa. Idan muka ƙetara zuwa gasar Serie A na Italiya, za mu ga yadda da misalin ƙarfe 5 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli za ta haɗu da Bologna, yayin da ita kuma AC Milan za ta haɗu da Cagliari da misalin ƙarfe 7:45. Sabiu Abdullahi, sashen Hausa na TCR.
To madalla, gaida Malam Sabi'u. Daga ƙasashen ƙetare, shugaban Ukraine Zelensky ya kori shugaban dakarun da ke bashi tsaro kan zargin kitsa kashe shi. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya kori shugaban dakarun da ke bashi tsaro bayan an kama mutum biyu daga cikin 'yan tawagar bisa zargin kitsa kashe shugaban. Serhiy Rud ya jagoranci tawagar da ke ba shugaban tsaro tun shekarar 2019. Ba a bayar da wani dalilan da ya sa aka cire shi ba, wanda aka sanar a wani ɗan takaitaccen jawabi da shugaban ya yi. To sai dai tawagar ba shugaba kawai take baiwa tsaro ba, har da sauran jigajigan jami'an gwamnati da iyalansu a Ukraine. Ana dai zargin mutanen guda biyu masu muƙamin kanal, waɗanda aka ɗaure ranar Talata bisa kasancewarsa jami'in wata ƙungiya wanda aka alaƙanta take ƙarƙashin hukumar tsaro ta Rasha. Mr. Zelensky ya daɗe yana nanata batun maƙarƙashiya da aka ƙulla na kashe shi. To sai dai bayanan da ke fitowa na baya-bayan nan ya nuna yadda tawagar da ke bashi tsaro ke cikin batun dumu-dumu. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran na yau kun ji cewa akwai yiwuwar 'yan Najeriya kimanin miliyan 32 za su fuskanci matsananciyar yunwa. A kuma labaran na yau kun ji cewa Sarkin Musulmi ya shawarci 'yan ƙasar da su fahimci ƙalubalen da ke gabansu domin tunkararsa. Daga ƙasashen ƙetare, a labaran na yau kun ji cewa shugaban Ukraine Zelensky ya kori shugaban dakarun da ke bashi tsaro kan zargin kitsa kashe shi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR.